Ina so shehi a ƙara sanar da al'ummar musulmai girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a tunatar da masoya annabi girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar ko da yaushe yadda kake tunatar da al'ummar musulmai. Yau ma a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta mu ta Masoya Annabi Foundation nake so a ƙara sanar da masoya annabi girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na gode.
Sunansa huɗu ne a Ƙur'ani kacal, amma duk Ƙur'ani sunan manzon Allah ne. Allah ya ce yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Kaga manzanci daga Allah, kuma ƙara da cewa ala siratin mustaqim. Allah ya taimaka wa manzon Allah, ya ta faɗin irin abubuwan da wannan fitaka da girmamawa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa manzo sallallahu alaihi wasallama, wato duka Alƙur'ani. Kuma Allah bai gushe ba dai, ina haƙe dai. Har ma muka zo wannan ne na Allah ma da kansa yana a cikin Alƙur'ani an ambaci sunan kowa daga annabawa. An ambaci Annabi Ibrahim, ya Ibrahim a'rid an haza, ya Musa, ya Isa, ya Hudu, ya Dawud, da kowa. Ba wani wanda Allah bai ambata ba annabi bayan Allah da aka ambata su 27 ko da biyar a cikin Alƙur'ani. Amma annabi alaihi salatu wassalamu don girmamawa da kambamawa da kunya da Allah yake masa, Allah saya sunan annabi ba inda Allah ya ambaci annabi gaɗa gaɗa sunan nan, babban sunan nan haɗaɗɗe annabi alaihi salatu wassalam sai a waje huɗu. Shine mai waƙa yake cewa fa ismuhu arba'u fil qur'ani li hikmatin min khaliqi manani. Sunansa huɗu ne a Ƙur'ani kacal, amma duk Ƙur'ani sunan manzon Allah ne. Wani ya taɓa tambaya wai sunan Annabi Musa wajen 111 a cikin Ƙur'ani, sunan Annabi Ibrahim wajen 30, wani sunansa wajen, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sunansa ko guda huɗu kawai aka ambata. Na ce hudun ma da sababi da hikima ne. Wani abu ne da ya zo sai Allah ya faɗi sunan nan mai girma mai tsarki da ba a faɗarsa tsirara. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗe shi ne da wata hikima da ta zama labudda dan a yi maganin mahassada sai an ambaci sunan. Amma Allah kunya yake yi, yana ce masa ya ayyuhan nabi, ya ayyuhan rasul, ya ayyuhal mudassir, ya ayyuhal muzammil. To idan ka ce yawan suna ne, to annabi sunan annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani shi ya fi komai yawa, dan lamiri Allah yake kawowa. Duk inda ga kafin nan da manzon Allah yake, inna arsalnaka wa allamaka ko ka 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 ɗin nan.
Mun gode Shehi Nazifi Alkarmawi, Allah saka da alheri. Kun ji 'yan uwa musulmi yadda aka tunatar da mu muhimmancin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To mun gode. A ƙarƙashin ƙungiyar mu ta Masoya na Foundation, a koda yaushe muna zuwa gurin malamai daban-daban ana ƙara sanar da mu muhimmancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ka bar mu da annabi, Allah ka shirye mu, Allah ka sa mu gane, Allah ka yi mana jagora a dukkan lamarin mu saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na ku MC Malam Ibrahim Sharukan a ƙarƙashin ƙungiyar mu ta Masoya Annabi Foundation, wanda duk abin da muka yi na alheri ba mu yi dan iyayen mu ba, ba mu yi dan wata ba, mu yi dan burge wani ko wata ba. Duk abin da muka yi tare da ma'aikatan ƙungiyar Masoya Annabi Foundation da dukkan wanda yake ba da gudunmawa a tafiyar nan, mun yi dan mun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muka mun sadaukar ga ma'aiki. Allah ka yi mana jagora, ba mu yi dan kanmu ba, ba mu yi dan iyayenmu ba, ba mu yi dan wata ko wani ba. A koda yaushe shine inkiyar mu. Allah ka bar mu da annabi, Allah ka yafe mana, Allah ka shirye mu, Allah ka yi mana kyan ƙarshe saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kar ka raba mu da annabi. Nagode.
Masoya ne tun kan a haife mu, mu masoya ne har ma girman mu, mu masoya ne har ma can ƙarshen mu,